Shine kun san ita sallah lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya farlanta ta tun ana Makka ne, kuma ita ce lokacin da Allah Maɗaukakin sarki ya gayyaci manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi tafiyar nan ta Isra'i da Mi'raji, ya je sai aka bashi ita. To da aka bashi ya za a yi? Sai Allah ya aiko mala'ika Jibrilu ya ce zo ka gwada masa lokutan yin sallah da kuma yadda za a yi ta, kuma ka koya musu yadda ake jam'i. Sai mala'ika Jibrilu ya zo da kansa, sai aka fara sallah da shi, sai zama shine limamin sallar. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam shine mamun Jibrilu. Su kuma mutane suna bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, shi kuma su ne mamunsa. Ana fahimta ko? Yazo yake cewa mutane ammani Jibrilu marrataini, Jibrilu ne yake mun limanci sallar da kuka su ai ba za su ga Jibrilun ba. Sai ce kun ga sallar nan da kuka ga mun yi fa Jibrilu yana yi ne, ni ina bin sa, shi yake jagorantar sallar sau biyu. Rana ta farko da ya zo sai ya zo sallar azahar da ita aka fara, dama ita ce ta farko a cikin salloli kamar yadda muka faɗa a baya. Da ya zo yin sallar azahar sai ya zo a daidai kan lokacin sallar azahar, za mu zo mu ji daga baya. Sai aka yi sallar azahar a lokacinta na farko, sai ya tafi. Sai ya dawo aka yi sallar la'asar a lokacinta na farko, sai ya tafi. Aka yi magariba, aka yi isha, aka zo aka yi asuba, duka a lokacinsu na farko. Washe gari da ya zo zuwa aka yi ta jira, sai bai zo a lokacin da jiya ya zo ba, sai ya jinkirta. A sallar azahar jiya ya zo farkon lokacin zawali, yau kuma bai zo ba sai da aka yi gab da sallar la'asar kafin ya zo, sai aka yi sallar azahar. Sallar la'asar kuma lokacin ta yayi sai bai yi ba, sai da ya barta can lokacin rana ta yi fatsi-fatsi, ta yi kusa za ta faɗi, kana iya cika ido da ita ba ta ƙona maka ido, kafin sai aka yi sallar la'asar. An makara ko? Ba makara aka yi ba. Da aka zo sallar magariba sai ya dawo a irin lokacin jiya, yadda aka yi ta a farko yanzu ma sai ya zo aka yi ta a farko. Da ya zo sallar isha'i sai bai zo ba sai da dare ya kai 1/3, kamar ka ce yanzu ƙarfe 10 kenan kafin ya zo sai aka yi sallar mai isha'i. Misali yanzu in zaka ƙirga a ce dare yana fara da kan ƙarfe 6 ne zuwa wani shidan, misali ƙarfe 6 zuwa 6, kaga wani awa 12 in zaka kasa kashi uku, kashi awa hudun farko daga 6 zuwa nawa kenan? Zuwa 10. To kaga misali lokacin da ya zo kenan. To sai aka yi sallar isha'i. To sai cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama, kaga lokacin da muka yi sallah yanzu nan shine lokacin sallah, don haka tsakanin sallar jiya da sallar yau duk wannan abin da ke tsakanin shine lokacin sallah. Don haka wanda ya yi sallah a daidai na farkon nan ya yi daidai, wanda ya kai zuwa can gaban shi ma ya yi daidai, amma wanda ya yi a farko shi ya fi, shi yasa jiya a ranar farko na fara da shi. Wanda kuma dalili yasa aka makara ya kai wannan lokacin shi ma bai laifi ba, amma wanda ya a farko ya fi shi, amma duka lokaci ne. Shine ma'anar faɗinsa gare shi, ya ce Jibrilu sai ya ce da ni alwaktu ma baina hadaini, lokaci yana tsakanin waɗannan. Don haka duk wanda ya yi sallar azahar ƙarfe 12:30 in dai ta shiga bai yi laifi ba, wanda ya kai ƙarfe 1 bai yi laifi ba, waɗanda suka yi ƙarfe 2 ba su yi laifi ba, wanda ya kai ƙarfe 3 ma bai yi laifi ba. Kuna fahimta? Amma wanda ya fi daidai shine wa? Wanda ya tun a farko, sai mai binsa, sai mai binsa, har zuwa lokacin da zai kai zuwa ƙarshen lokacin ta, wanda malaman fiqh suke ce masa alwaqtul muhtar, lokacin da aka zaɓa wanda ya fi. Ana fahimta da kyau? To manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai yayi bayani akan lokutan nan a cikin wannan hadisi da yanzu shine za mu karanta. An da ya fahimta ko? Mala ya ce an Abdullahi ibn Amr anna nabiyallahi sallallahu alaihi wasallama qala waqtu adh-dhuhri idha zalat ash-shamsu wa kana dhillu ar-rajuli ka tuli ma lam yahdur al-'asr.
Ya ce lokacin sallar azahar yana farawa ne daga lokacin da rana ta yi zawali, bi ma'ana ta kauce daga tsakiya, ta matsa daga tsakiyar sama. Wa kana zillur rajuli ka tulihi, wannan zai kai har zuwa lokacin da tsayin inuwar mutum zai kai tsayin mutum ɗin. Inuwar mutum ta fara tsayi har ta kai tsayin gwargwadon mutumin, inda zai kwanta zai zama inuwar ta kai daidai tsayinsa. Shine lokacin sallar azahar. Sai ce malam ya haduri la'asar, matuƙar dai a ce la'asar kuma bata fara ba, daga lokacin har zuwa gab da lokacin da la'asar za ta shiga, wannan duka na azahar ne. La'asar tana shiga an fara la'asar. Wa waqtul asri, lokacin la'asar kuma ya fara daga yanzun kenan. Sai ya ce malam tasfarra shams, sai ya ci gaba, sai bai faɗi yaushe ta fara ba tun da ɗazu ya faɗa. An fahimta? Ya ce azahar matuƙar la'asar ba ta yi ba, yana nufi kana ƙare azahar to la'asar kuma ta shiga kenan. La'asar ɗin daga lokacin da tsayin inuwar abu ya kai daidai da tsayin abun, ko tsayin inuwar mutum ya kai daidai da tsayin shi mutum ɗin, to daga lokacin la'asar ta shiga. Shi kuma malam tasfarra shamsu, matuƙar bai kai lokacin da rana za ta yi isfirari ba, shine lokacin da rana za ta daina wannan jaɗin sai ta koma yalo yalo, rawaya rawaya. Lokacin da rana take a sallar azahar, za ka iya cika ido da ita? Asalin farkon lokacin la'asar za ka iya cika ido da ita? Ba za ka iya ba. Amma in ta kai ta yi nisa ta je can yamma, za ka iya kallon ta ta cika, kuma za ka ga ba za ta riƙa ƙona maka ido ba. To wannan lokacin shine lokacin la'asar. Daga wannan lokacin kuma lokacin la'asar zai fara shiga cikin lokacin da in lalura ta sa ka wuce, amma dai har yanzu lokacin la'asar ɗin ne. Sai ce wa waqtu salatil maghribi, har zuwa lokacin da magariba za ta yi. Ita ko magariba yaushe take yi? Shine lokacin da rana ta faɗi. Daga lokacin da rana ta faɗi la'asar ta ƙare, magariba kuma fa ta shigo. Malam ya ribi shafaku, matuƙar wato shafaƙi, hasken nan da yake inda bayan rana ta faɗi, hasken da yake biyo bayan rana mai wannan jajaja ɗin, matuƙar bai gushe an daina ganinsa ba, to wannan lokacin duka na magariba ne. Idan ya gushe, wa waqtu salatil isha'i, idan ya gushe to sallar isha'i ta fara. Idan ka dubi yamma inda rana ta faɗi kana ganin sauran jaja-jaja, to akwai sallar magariba bata ƙare ba. In ka ga wurin yayi duhu ba komai a wurin, waqtu salatil isha, sallar isha'i ta fara. Shi kuma ila nisfil lailil awsat, har zuwa tsakiyar dare, tsakiyar cif. An fahimta? Lokacin yaushe kenan? Isha. Wa waqtu salati subhi, ya ce lokacin sallar asuba, tun da ka ji bai faɗi yaushe isha ta ƙare ba sai fara asuba, yana nufi isha ta matso ta haɗu da wa? Da asuba. Kamar yadda bai faɗi ƙarshen la'asar ba, ta haɗo ta taho ta haɗu da wa? Da magariba. To ita ma isha ta je ta haɗe da lokacin asuba zuwa lokacin da alfijir zai keto. Daga alfijir ya keto, waqtu salati subh ya fara. Shi kuma min tulu'il fajr, tun daga lokacin da alfijir zai keto, malam ta tulu'i shams, matuƙar rana bata fito ba, duk wannan lokacin lokacin sallah asuba ne. Fa idza tala'at shamsu, daga rana ta zo za ta fita, ba wai in ta fita ba, rana tana zuwa daidai lokacin da take fito wannan, fa amsik anis sala, to kar kai sallah a irin wannan lokaci, fa innaha tatlu'u baina karnai shaytan, saboda rana daidai lokacin da take fito wannan tana fitowa ne a tsakankanin kafannin shaidan. Wa fi lafzin, a cikin wani lafazi cewa yayi wa waqtu salatil maghribi idza ghabati shamsu, sai faɗi yaushe magariba take farawa, daga lokacin da rana ta ɓuya aka daina ganinta, malam yasqutu shafaqu, matuƙar shafaƙin da ke biyo bayanta na haske ɗin nan wato bai faɗi an daina ganinsa ba.